أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, yau muna rana ta 12 na wannan wata mai albarka na wannan shekara ta 1443. Muna nan dai a suratun Nahali idan ba a manta ba. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 68. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Fihi shifa'un.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. إن الله عليم قدير.
Na'am, alhamdulillah, ayoyin da muka karanta jiya mun fara ɗauko waɗansu bayanai na nusantarwa da amfani da hankali da tunani da Allah Maɗaukakin Sarki yake kiran mu zuwa gare shi na waɗansu abubuwa da Allah ya riƙa yi, wanda idan aka natsu aka kalle su za a iya karantan ƙudurar Allah da ikon Allah a cikin wannan aikin da Allah ya yi. Wanda ma koma da ba a ce ka bauta wa Allah ba, dole kawai ka ce wanda ya yi wannan ya cancanta a bautata masa. Koma da Allah bai kira ka ka bauta mai ba, ka ce wannan da ya mana irin wannan gatan, wannan da ya mana irin wannan ni'iman, wannan da ya mana irin wannan halittar, ya kamata shi kaɗai ya dace mu godewa. Godiyar ita ce kuma bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To jiya Allah Maɗaukakin Sarki mun karanta ayoyin da ya faro bayani sai lokaci ya datse, wanda a yanzu za mu ɗora insha Allah. Mun ji amfanin halittar ruwan sama da yadda Allah ya halicce shi jiya, da kuma yadda ƙasa take fidda tsirrai daban-daban. Mun yi bayanin kuma dabbobin ni'ima da yadda Allah yake fidda nono da madara da muke sha daga tumbi, ya bi ta tumbi da kuma jini amma ba tare da ya gauraya ba, da kuma irin 'ya'yan dabino da yadda ake giya da shi a da, yadda ake juice da shi a sha, yadda ake tsimi a sayar da na inabi da na dabino duka a sha, sannan kuma a sayar a yi kuɗi da su. Duk Allah ne ya yi wannan, ba wanda ya iya yin shi sai Allah.
A yau kuma Allah ya ce daga cikin ni'imomi da wani abin la'akari da ya dace a yi a dube shi da idon basira da hankali shine ƙudan zuma, yanda take ba mu zuman da muke sha. Allah ce ƙudan zuma da kuke gani, ni na yi wa ƙudan zuma wahayi, ni na yi wa ƙudan zuma wahayi. Wa auha rabbuka ilan nahali, Allah Ubangijinka, mahalicinka, mai renonka shine ya yi wahayi zuwa ga zuma, ƙudan zuma. Menene wahayin? Allah ce ina umurtan ki ke ƙudan zuma, anittakhidhi minal jibali buyutan, ki je can cikin saƙon duwatsu da ƙogon duwatsu, ki riƙe su a matsayin mazauninki, ki riƙe su a matsayin mazauninki. Wa mina shajari, haka nan ma ki je ki samu bishiyoyi inda bishiya take da ƙogo ko take da kauri haka, bishiyoyi masu duhu, ki je wajen ki riƙe shi a matsayin mazauninki, ki riƙa saƙa zumanki a wajen, da saƙun zuma da kwanson zumanki, ki riƙa zama a wajen. Kada ki zauna a gidajen mutane ko ɗakunan mutane, ki ta harbin su kina cutar da su. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi zuma wannan wahayin cewa ga inda za ta riƙa zama. Haka nan wa mimma ya arishun, da abin da mutane suke sawa irin na kwami ɗin nan, masu neman masu sana'ar zuma, za ka ga sun saƙa wani abu kaman kwami haka, su je su ajiye su shafa mai turare ko wani abu, sai ka ga zuma suna shiga a wajen suna taruwa, su kuma su zo suna ciccirewa, suna koran zuman, su riƙa fidda wannan zuman suna sayarwa. To waɗannan wurare guda uku Allah ya ce ni na umurci zuma ta riƙa zama a wannan wajen, ƙudan zuma. Ina fata an gane ko? To Allah ya ce summa, sannan kuma bayan haka kulimin kulli samarati, ki je ki ci daga dukkan 'ya'yan itatuwa irin wanda za su ba da zuma, ki je ki bi. Shine zuma za ka ga suna bin fure, fure na bishiya kaza, bishiya kaza, bishiya kaza, bishiya kaza, suna zuwa suna tsotson wannan ruwan furen, suna cin furen. Sannan daga shi ne Allah Ubangiji yake fidda zuma daga gare ta. Fasluki subula rabbiki zulula, sannan ki bi hanyoyin Ubangijinki zululan, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsatsaga. Zuma idan ta tashi nan za ta ci fure, ta je gu kaza, ta je gari kaza, ta je gari kaza, ta je gari kaza, ta ƙaura. Kuma ta san hanya da channel ɗin da za ta bi ta dawo inda take zuba wannan zuma. Duk Allah ya yi guiding ɗinta, ya nusance ta, ya shiryar da ita, ya nuna mata wannan. Ina fata an gane ko? Allah ya ce zuman idan ta je ta ci daga wannan furen da na ‘ya'yan itace daban-daban, to thumma yakhruju min butuniha, sai sharabun, sai kaga wani irin ruwa mai daɗin sha, shine tsantsan zuman, sai kaga yana fitowa daga cikinsu haka, suna malalo da shi kaman fitsari haka, kaman fitsari ko kaman yadda suke kashi, yana fita, yana fita, yana fita, yana taruwa kullum, suna zuba shi a cikin wannan sankon, ‘yan ramuka, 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 ramuka haka. Wannan abin shan, in ji Allah, mukhtalifun alwanuhu, za ka ga launin zuman ya bambanta. Wani zuman ka gan shi fari sol, wani ka gan shi ja, wani ka gan shi baki haka. Za ka ga zuman daban-daban daban, sakamakon irin nau'in furen da suka sha, sakamakon irin inda suka yi rayuwa, sakamakon irin yanayin da suke wajen. Wannan abin sha mai daɗi ɗin, shi ruwan zuman, Allah ce fihi shifa'un, akwai waraka da yawa, in ji Allah, daga cututtuka linnasi, na mutane. In sun sha akwai waraka. Da ƙyar ka ji mutum yana fama da wani ciwo, ba a ba shi zuma a ce haɗa da kaza, haɗa da kaza, haɗa da kaza, haɗa da kaza, haɗa da kaza. Zuman dai ita ce ƙwaya ɗaya.
Amma abubuwan da za a haɗa, in ka haɗa ta da kaza maganin kaza, in ka haɗa ta da kaza maganin kaza, in ka haɗa ta da kaza maganin kaza, ko in ka sha ta ita kaɗai ɗin ma magani ne. A sanya ta a ciwo, a wanke ciwo, a sanya ta yana ne, duk dai gashi nan daban-daban magani ne ga mutane, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi zalika, lallai wajen halittan zuman nan da fidda ruwan zuman nan da yanda Allah ya umurci shi zuman ga inda zai zauna mazauninsa da kuma irin 'ya'yan itace da fure da zai riƙa ci, to wanda ya shiryar da wannan zuman ta yi haka, to lallai la'ayatan, akwai aya a wajen. In ka kwantar da hankalinka, ka yi research, ka yi bincike, ka yi tunani da kwakwalwanka, za ka ga wannan wanda ya wannan ya cancanta ma a bautata masa, ba ja ba ja, ba sai an tada jijiyan a wuya ba, ba sai ido ya yi ja ba, ba ma sai an yi faɗa ko jayayya ba. Amma falli ƙaumin ya tafakkarun, ga masu tunani, masu hankali. Dai marasa hankali za su ce dole ma ta fitar da zuman kawai, nature ne kawai, dole in ta ci kawai zuman ya fito kawai, wannan ka'ida ne kawai, babu wani wai science ne kawai, dole kaza kaza dole ya faru. Allah ne ya yi wannan. Da Allah ya ga dama kawai sai ya sa zuman a cikin ɗakinka, yawa cikin kabot ɗinka ko saman abin na rufin ɗinka inda kake bacci, ko su zaɓi bango dab da inda kake kwanciya a gadonka, bedroom, su zauna a wajen. Ka san ba za a ƙare lafiya. Ya ka gama da sauro? Ya ka gama da sauro? Eh? Sannan a ce wai ga zuma, ƙudan zuma gaba ɗayan da suke tafiya a garke ɗin nan, ga su a mammane a ɗakinka. Eh? Da ka fito su ɗana ma, da yaro ya fito su ɗana mai, kowa kawai a gida. Zuma na tarwatsa gida fa, tarwatsa mutane, tarwatsa anguwa a ƙaura, hatta shanu da kuke ganda da muke kiwo. Kagan idan zuma suka tashi suna koran shanu fiye da kima, za su shiga kunnen shanu, su shiga hancin, su shiga idon, su yi ta harbin su ma malam. Wallahi da in ka shiga wani kurmi, wani daji, ba a san akwai su a ciki ba, shanu sun kutsa haka, idan suka fara harbi ma malam, sai dai kwaɗu da shanun a gida ko wani waje haka. Wallahi Allah, rikita su suke yi, kuma suna kai su kashe dabba. In sun shiga duk wata kofan hancinsu nan su yi ta sake musu bullet. Na fa irin nasu fa, irin nasu na zuma. To idan muka dawo kan ayar, za mu ga wani irin wahayi Allah ya yi ma zuma. Wahayi a Larabci shine a secret communication, wato wata irin magana wanda take ɓoyayya between two parties, tsakanin mutum biyu, shi mai magana mai isar da saƙon da shi wanda ake isarwa saƙon. Wata magana ne, sadarwa ne tsakanin mai magana da wanda ake isan ma da saƙo cikin gaggawa. Magana ce mai saurin isa cikin gaggawa daga bakin wanda, daga wanda yake so isar da saƙon, mai isar da saƙon zuwa ga wanda ake isarwa, amma ba tare da waɗanda suke kusa sun ji ba, ba tare da waɗanda suke kusa sun ji ba. Haka yake, shine wato kalamun ne sari'un khafiyun, magana ta sirri mai saurin isa. Sai ka ga an yi wahayi daga sama yanzu ya zo gun manzon Allah sallallahu da tafiyan jirgi ne, how many years? Shekara na za a yi kafin ka je sama? Shekara nawa? Amma daga can sai Allah ya yi magana, sai mala'ika ya yi magana wa annabi, gashi gashi yana can, gashi wahayin ya isa. Ko babu wani wanda zai menene zai tampering da wannan wahayin, ballantana a ce wai an ji an yi tampering yadda ake yi in kana waya da wani a menene ɗinta, a yi tapping ana ji. Ƙarya ne wannan na Allah. Kuma gata da saurin isa, maganar gudu ne da ita, maza ta isa. To wahayi ya kasu kashi biyar. Akwai al'ilham, al'ilhamul fitri lil insan. Akwai ilhama da Allah Maɗaukakin sarki ke yi wa mutum kawai, sai ka ji abu ya zo maka a zuciya kawai, bari in yi kaza. Ko kuma ku zauna a nan yanzu, muna zaune muna zaune a nan, ya ce kai wani, ka san wani abu, kai zuciya na tana faɗa mun mu bar nan.
Mu bar nan kawai. Gaskiya zuciya dai bata natsu da nan ba. Kuna bari kwa ka ga wani abu, ko gini ya rubta, ko wani abu ya faru a wajen, ka ji me na ce maka? Wallahi tun da na zo zuciya dai take gaya mun. Zuciyar shi take menene? Take gaya mun. To wannan ilhama ne, sai Allah ya jefo shi a zuciyan wanda yake so. To irin shi ne Allah ya wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ce wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi a fihi fil yammi ko? Yawa, muka yi wa uwar Annabi Musa wahayi cewa an ardi'ihi, ki shayar da ɗanki kawai da kika haifa. Fa idza khifti alaihi, idan kina jin tsoron wani abu zai same shi, tunda zamani ne na yankan jarirai maza da Fir'auna ya fito da shi, duk mace da ta haifi jariri ɗa namiji sai a yanka shi saboda kar ya girma ya ƙwace a Fir'auna mulki. Fa in khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilaik wa ja'iluhu minal mursalin. Idan kika ji tsoron wata barazana za ta same shi, kawai ki sa shi a akwati, kawai ki jefa shi a cikin ruwa, cikin kogin Misira ɗin nan, Nil. Kuma insha Allahu Allah ya ce za mu da miki da ɗanki, kada ki baƙin ciki, kada ki komai, za mu da miki da shi kuma za mu sanya shi cikin manzanni ma. To kaga wa auhaina ila ummi Musa, to irin wannan wahayi ne Allah ya jefa mata a zuciyanta kawai, ta ga yanda ake yanka jariran nan, kai ɗanta ɗin nan kar a zo a yanka shi, bari ta yi wani dabara ta sa shi akwati ta abin nan. To wannan yanda zuciyanta ya nuna mata ta yi ɗin ilhama ne Allah Ubangiji ya mata. Ina fata an gane wannan shine. Sai kuma alwahayu, bi ma'ana alwahayu algharizi lil hayawanat, wahayi wanda Allah kawai automatically ke abun nan yake halitta, yake sanya ma dabbobi automatically a halittansu kawai, su ji kawai ga su ga wajen zaman su kawai cikin duwatsu, su ga wajen zaman su kawai cikin bishiyoyi da kurmi, su ga wajen zaman su cikin wannan. To shine irin wannan wa auha rabbuka ila nahali din kenan, yanda Allah Ubangiji ya halicce ta. Akwai wahayi bi ma'ana alwaswasatu wattazinu ash-shaytani. Akwai wahayi wanda yake wasiwasi ne da ƙawata abu mara kyau ga ɗan adam a zuciyarsa da shaidanu suke yi. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim min al-insi liyujadilukum fa in atatumuhum innakum la mushrikun. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Allah ya ce mun sai wa kadhalika wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, shaydanu suna yi wa masoyansu wahayi. Shine kaman bokaye da ɗan tsubbu da ɗan sihiri da masu bugun ƙasa. Shaidanu kamar yadda muke je, idan suka je suka sato magana daga wajen mala'iku, to sai su zo su faɗa wa bokaye. Ko kuma za ka samu duk gidaje, duk inda ɗan adam ke rayuwa, shaidanu suna wajen suna rayuwa. Shi yasa ba ma ganin su, mu ba ma ganin su, amma suna cikin gidajenmu. Shi yasa manzo Allah ce idan za ka shiga banɗaki ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Wa khubuthi wal khaba'is din aljanu ne maza da mata, domin suna toilet ɗin gidanka. Komen kyan shi, ka sa shakuza, ka sa menene, ka sa menene, duk karkace irin nan yanda yake tsaftace sai na ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. A'a, ba ma lura da kyan shi da dirin shi da irin kayan da aka sunan shi bayan gida. Eh, kai kawai bayan gida aka ce, bayan gida aka ce. Da wanda ake na gargajiya na rami da ma kowane iri ma sunan shi bayan gida. Eh, kawai ka yi addu'a idan za ka shiga, akwai shaidanu a wajen, saboda waje ne da mutum zai shiga ya buɗe al'auransa, ya zamanto exposed, baka san me ke ciki ba. Waɗansu ai an sha samun macizai suna cikin wannan, su sari mutane cikin wannan abun zaman, an sha samu da yawa.
Waɗansu ɗin shaiɗanu ne, aljanu ne mai da maka duk idan kai ɗin Allah Ubangiji zai sallame su, ba za su ma baka ikon maganinka ba, ba zai ba su ikon maganinka ba. To kaga suna musu wahayi. To idan mutum a gida yana fama da wani rashin lafiya ko ana fama da faɗa tsakanin mata ko kaza kaza, to suna nan kullum suna tare da mutum a gidajen nan. Shi yasa manzo Allah ce idan kuka rufe kofi haka, kuka rufe abinci haka, ko da da takarda ne, shaidanu ba sa iya buɗe shi. Idan zaka ci abinci baka ce bismillahi ba, kana ci da me? Suna nan dab da abincinka kawai, suna zaune. Je Ibrahim ya kawo mana abinci, bari mu jira. Suna zaune, kana zuwa kana maka hannu ba bismillah, su ce bismillah, ku zo ku zo. Sai ka ji suna gayyatar juna. Kana cewa bismillah su tashi ce kai uzu billah mun daɗe a zaune. Sai kaga sun watse kawai. To yawa, ko da ka haɗe loma guda uku ka tuna baka ce bismillah ɗaya, ka ce bismillah awwaluhu wa akhiruhu. To awwaluhu wanda suka ci ɗin nan kafin ka faɗa bismillah sai sun amayar da shi, saboda ka a addu'ar ka ce hadda awwaluhu. Ka san wani idan ya zo ya fara haɗiya ma malam miya ya ji honga ne ko me ko magi kawai, sai ka ga mutum ya mance ma da wani bismillahi, sai can in ya tuna wani aloman ƙarshe ne yake cewa to idan ya ce awwaluhu, to sai sun ama yadda zai zama musu guba a ciki, ba zai loman bismillah ba zai iya zama a cikinsu ba ko abin da suka sha. To duk suna jin abin da ke faruwa a gidan. To idan wata ta zo ya ce kai ya kamata wannan abin da ku yake faruwa a je gun wani malami na san shi zan nuna, duk shaidanu suna ji. Kuna shiryawa za ku je, sai su riga ka su je gun bokan. Matan wane ne za su zo daga gidan wane wanda yake ga anguwa kaza, nomba kaza kaza kaza, ga abin da ke tahe da su, gashi gashi, duk ya ba da. Kun san shi akwai gudu, yanzu shaidani ya je waje. To kana shigo hai boka ce kai tsaya nan Ibrahim, okay, dan Juma. Ina fata an gane. Me yake damunka ne a wannan gidan naku tsakaninka da wance da wance da wance da wance? Jiya ma haka, ba wai ba mu sani ba ne, dama muna sani za ku zo. Har ya sani. Shikenan kai mutum ya miƙa wuya, mutum ya miƙa wuya. Shi kuma da ya faɗi wannan kawai kakara ya talabto maka ƙarya. To wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim min al-insi, suna wahayi wa juna, communication shine alwahayu. Wani sa'i kuma su ja da ku da kafirai masoyansu, yanda za su yi defeating ɗin musulmai a wajen magana ko dialogue. Ko musulmai kuna cewa kaza, to kaza, shaidanu sai su riƙa shirya musu yanda za su riƙa ba ku amsa don su rikitar da ku, su rikitar da jahilai a cikin musulmai wanda ba sa karatu. Na fata an gane. Kamar yadda ya zo a ayan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, Allah ya halatta ya haramta muku cin mushe. Amma fa kulu mimma dhukira smullahi alai, ku ci daga dabban da aka yanka sunan Allah, aka ce bismillah Allahu akbar, amma wanda ba ambaci sunan Allah ba kada ku ci. Haka nan dabban da ta mutu. Sai shaidan sai yayi wa kafirai wahayi da mushrikai, in kun haɗu da musulmai ku ce musu wai dabban da ta mutu wa ya kashe ta ne? Kaga dole ka ce Allah. Wanda kuka yanka da hannunku fa wa ya kashe? Dole ka ce kai da ka yanka. To yanzu wanda Allah ya kashe da kanshi shine haramun, amma wanda ku kuka kashe shine halal? Wanda irin wane reni ne kuke nuna wa Allah haka? Ina fata an gane ko? To da shine sai ka ga mutum ya rikice, ya rikice. To irin wannan haka zaka tar. Allah ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal insi minal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurur. Haka duk wani annabi da ka sani mun sanya masa makiya cikin shaidanu, wanda shaidanun nan suna communicating da juna, suna saduwa da juna, suna maganganu yanda za su riƙa bullo da abubuwan da za su kawo matsala wa mutane wajen fahimtan abin da annabin nan ya zo da shi, abin da annabin nan ya zo da shi. To kun ga wannan wahayi irin na shaidan wasiwasi ne, mugun wasiwasi na halakar da mutum, ƙawata mummunan abu a zuciyar mutum ya ɗauke shi Ya ɗauke shi shine daidai. Akwai kuma abin da ake kira wahayi na huɗu, nau'i na huɗu shine wani ishara, nuni. Kamar yadda a bebaye suke abin nan ko kurame suke magana haka, za ka ga an yi haka ɗin nan, su har sun gane. To shi ma wannan wahayi ne. Kaga ai communication ne suke da kurame yan uwansu, kai da kake zaune a wajen baka sani me suke cewa. Cinikinka ma ake yi, menene ake yi, yana communicating da kidnapper, yana ce ka zo gashi nan ina jiran shi, su biyu ne, kaza kaza, kai kana zaune ka buɗe ido, ashe cinikinka ake haka ɗin nan, miliyan 3 aka ce za ka kai miliyan 3 baka sani ba. Eh? To kana zaune, to communication ne between two parties ba tare da waɗanda suke abun nan surrounding haka sun sani ba, wanda suke nan ɗin. To wannan ana kiran shi shi ma wahayi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa kharaja ala qaumihi min al mihrabi, ko Annabi Zakariya, fa auha ilaihim an sabbihu bukratan washiya. Domin Allah da ya ba Annabi Zakariya ya masa alkawari, ya masa albishir zai samu ɗa, ya ce anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqira wa qad balagtu min al-kibari itiya. A cikin suratul Ali Imran kuma ya ce anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiya, qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Qala rabbi ij'al li aya, ya ce ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramzan. Idan alaman cewa matanka ɗin tana da ciki, ta ɗauki ciki, shine za ka ga ba za ka iya magana da mutane ba na tsawon kwana 3. La tukallimu nasa thalatha illa ramzan. Me ramzan? Sai dai nuni, irin waɗannan sign ɗin nan, illa ramzan. To shine a can duk wata magana da za a yi da mutane ba zai iya ba, amma in tasbihi ne, ambaton Allah ne, zai iya. Fa kharaja ala qaumi, shi yasa da ya fito wa mutanensa bai iya magana yanzu. Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan, sai wahayin da ya musu din shine nuni, ya nuna musu ya ce ku riƙa sabbihu, ku riƙa tasbihi, ku riƙa tsarkake Allah, ku riƙa bautawa Allah bukratan wa asiyan, safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. To kaga ai yanzu tunda baya iya magana, dama Allah ya ce idan matan shi ta ɗauki ciki zai ga ya kasa magana na kwana 3, bai iya communicating da mutane illa ramzan, sai dai da yatsun nan. To kaga wannan wahayi ne, wahayi ne da yi wa shi kuma nuni, an kira shi wahayi. To sai kuma wahayi na biyar shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ke wa annabawansa da manzanninsa, shine kalamullahi ta'ala almunazzal ala anbiya'ihi, maganan Allah da yake saukar da ita ga annabawansa da ya zaɓa. To shine saboda haka wahayin ya zo daban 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 daban, akwai na dabbobi, akwai mene. Yanzu zaka ga alwahayul gharizi da Allah ya wa dabbobi, yamma yana yi zaka ga duk wata dabba tana koma gida, ba sai ka koro ta ba. Zaka ga kaji sun bi juna haka, tiryan tiryan tiryan, su yi layi, sun shiga akulki kai tsaye, ba za su taɓa ɓata su shiga wani gida ba. To duka wannan wahayi ne da Allah ya nuna. Maciji duk inda yake zaka ga ya zagayo, ya ta san maramin shi kawai, ya je ya shiga ya naɗe. To duk irin wannan haka Allah ya halicce su, ya musu wannan gariza ɗin. To mu duba da yayi ma a ita wannan zuman, kudan zuma ya su a cikin gidajenmu ba, zuma ba ta zama a cikin gidaje, sai dai su ɗan ƙaura, ka ji yu sun ƙaura sun manne a wani gu sun yi abin nan, sai kaga sun watse kuma sun yi gaba, za su je wani garin su ci fulawa. Ina fata an gane ko? To sannan har ila yau zuman nan, duk wani wanda bai da lafiya za ka ga an ce ka ɗebi ganyen bishiya kaza, ka ɗebi bishiya kaza, sassaƙe kaza, sassaƙe kaza, sassaƙe kaza, ka jiƙa, ka sha, ka yi kaza. To shi kuma zuman shi yasa yake ci, Allah ci dukkan 'ya'yan itace, ya ci wance, ya ci wance, ya ci wance, ya ci wancan. To an samu combination, an samu haɗi, mukawwinat na al'ilaj, an samu kowane irin sinadari na bishiya zuman ya ci. To Allah da ikon shi Idan ya tashi baka jin bauri, baka jin ɗaci, baka jin menene na wannan bishiyar. Ko da maɗaciya ne, furen maɗaciya zuman nan ya ci, ba za ka ji shi a zuma ba, ƙudan zuman nan. To sai ka ga ya ci duk bishiyoyin nan, combination da aka samu na magungunan nan, sai Allah ya fidda shi mai zaƙi ma malam zuma mai zaƙi. Amma inda sassaƙin za ka je direct ka sassaƙa, akwai wanda ba za ka iya shan shi ba saboda ɗacinsa ma malam. Ka haɗa wannan, ka haɗa da wannan, sai ka ji ba daɗin sha. Amma na Allah da ya haɗa sai ya fidda shi a sinadari mai daɗi, yanda madaran shanu ko madaran dabbobi, shi ma ganye daban-daban da bishiyoyi daban-daban ake ci, sai ka ga ya fito maka a nono mai daɗi, madara kawai. Ba ka jin ɗacin wata bishiya ko baurin wata bishiya ko kuma menene ɗinta, duka ba ka ji, ko tsamin wata bishiya duk ba ka ji, sai dai ka ji shi ya baka zaƙi kawai. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya fitar. To kun ga sai zuma Allah ce zai za ku gan shi kala-kala saboda nau'in ‘ya'yan itace ko furen bishiyoyi da ya ci. A haka zuman ne zai fito. An taɓa kawo wata zuma, Allah da ikon shi wani mai sana'an zuma yana ɗanɗananta ya ce wannan na kudancin Zaria ne nan Kaduna suka ciye su abin nan, yana ɗanɗananta. Na ce ya kai ka gane, kuma daga ka ciye aka kawo mu. Abun mamaki. Ya ce mu da muke sana'an zuma, da mun sa zuma a baki, wallahi in bishiyoyin Kano ne ko Falgore ko ta area kaza ko ta area, muna iya gane zuman wani area ne. Su masu sana'an zuma, abun mamaki. To kuma shi ya bayani wata za ta fito baki, wani za ta fito kaza, ya danganci wajen. Hakanan yanda ake samun bambanci, in wannan waje mai yawan zafi ne, can mai yawan sanyi ne, can ana yawan ruwa, can to haka nan ma za ka ji bambancin ma zuman shi ma da kalan shi da menene. Wannan al'amari ne na Allah. Shi yasa ya ce idan kuka je kuka yi bincike, kuka yi research game da ƙudan zuma da shi zuman, ya ishe ku aya da za ku gano lallai Allah ya cancanta kawai a halicce shi, a bautata masa shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina fata an gane ko? To aya ta gaba Allah ya ce bayan wannan ta zuma, wallahu khalaqakum, ku mutane karan kanku, ku mutane karan kanku, Allah ce ni na halicce ku da ɗigon mani. Asalin halittanku annabi Adam da ƙasa ne, da ƙasa ne, baƙar ƙasa da jar ƙasa da farar ƙasa aka haɗa, aka kwaɓa, aka kirɓa, aka halicci annabi Adam da ita. Sai waɗansu a haife su farare sun ɗauki ɓangaren farar ƙasan, waɗansu a haife su jajaye sun ɗauki ɓangaren jar ƙasa, sai waɗansu su fito baƙaƙe sun ɗauki ɓangaren baƙar ƙasar. Dukka ‘yan Adam ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya ake, amma sai a fita haka. Wanda suke rayuwa a sanyi sai Allah ya su hancinsu dogo ɗan matsatsi yanda sanyi, su ne tura saboda sanyi ma malam. Wanda suke rayuwa a nan kaza, wanda suke rayuwa a nan kaza, kowane halitta da necon jikinta ya dace da inda take rayuwa. In ka je yadda ake rayuwa a suno ɗin ka ce me waɗannan suke a nan, su taso. In ka je inda Laraba ke gasuwa da zafi, ka ce me suke a nan, su dawo kawai. Amma kowanne ba inda yake so a duniya sai wajen. To Allah ce wallahu khalaqakum, Allah shine ya halicce ku daga digon mani, ya halicce ku daban-daban, maza da mata, dogaye da gajeru. Summa yatawaffakun, tun kuna yara ku fito kuna tatata, a koma ana ja da gindi, a koma ana koyon tafiya, a koma har a girma a zamanto wani abu. Mutum ya zamanto matashi gashi nan, daga matashi ya zamanto dattijo, daga dattijo ya zamanto tsoho. Thumma yatawaffakum, a bar mutum har ya yi expiring, sannan ya tawaffakun sai Allah ya ɗauki ranku kuma daga baya. Waɗannan stages ɗin duka an bi su. Wallahu khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afin quwwatan wa Shayba ko ya khluqu ma yasha. Allah ya halice ku kuna da rauni, sannan ku ɗan fara ɗan ƙarfi, sannan bayan ƙarfin wani rauni ya zo, sannan daga raunin kuma Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwanku. Allah ce wa minkum, daga cikinku man yuraddu ila arzalil umri, akwai wanda ake Haifan shi, in ji Allah, wani daga cikin ma tun bai fito duniya ba, Allah ce kawai nake ɓata cikin, kawai cikin ya zuba, ban so ma ya leƙa duniya ba. Wani kuma ran da ya leƙa ya sheƙi iskan duniyan, sai Allah ya ɗauki ran shi, a ce tana haihuwa ɗan ya koma. Wannan ɗan sheƙan iskan duniya kawai Allah ya ƙaddara masa. Wani Allah ya ɗauke shi yana wata 2, wani yana wata 6, wani yana ɗan shekara 1, wani yana shekara 2. Gashi nan gashi nan, wani sai ya yi samarta ya zamanto matashi ma malam. Abin sha'awa ana buƙatun shi sai Allah ya ɗauke shi. Wani sai ka gama kashe mai kuɗi, ya yi karatu, ya je London, ya yi kaza, ya yi masa, ya fiye, yanzu ya dawo yana NYSC ɗin shi, an gina gida za a mai aure, sai Allah ya ɗauke shi. Ka gani ga wajen aikin ga komai, kuma shi aka zira wa ido ne ya samu aiki mai girma, mai ƙarfi, mai kyawu, sai Allah ya ɗauke shi kawai. Kuma shi kaɗai kake da shi. A bar ma wani mai ‘ya'ya 20 ba a taɓa nashi ba, kai kuma shi kaɗai wani Allah ce a ɗauke wannan kawai. Ba ruwan Allah subhanahu wa ta'ala a tausaya ma wani a bar mai mai ɗaya, a bar mai mai 20 a riƙa ɗauka cikin nashi, a'a. Kawai in ta zo ta zo ne, duk Allah shine mai hikima kawai. Allah ya ce wa minkum man yuraddu, akwai wanda muke bashi ya tsufan, ya tsufan, ya tsufan, ya tsufan ila arzalil umri, ya kai rayuwan tsufa tukub tukub tukub, har ya zamanto malikai la ya alama min ba'di ilmin shay'a, har ya zamanto abubuwan da da ya sani yanzu ma bai ma san su ba. Da ba wanda ya kai shi neman kuɗi da kashe kuɗi, amma yanzu ma idan aka kawo kuɗin ma aka zuba a gaban shi, sai ya ce a ware mai, ya ka je an daina yayin fan fa, ya ce duba mun kuɗi ka ɗauko mun fan ɗaya a nan. Su kuma matasa yanzu da yara yanzu ba su san ma meye fan ba. To ɗauko mun naira 20 na, in ka ɗauki 2,000 ma ka ce mai gashi na ɗauka, ce to je ka ka ajiye sauran. Bai ma iya gane kuɗin ne kawai, bai ma iya gane abubuwa. Karatun da da yake ɗin ma yanzu da profeso ne kaza wanda ake ji da shi, ina profeso na lallaɓa rayuwa yanzu, bai ma san abubuwan ba. Komai ɗin kawai ya yi decaying, ya zaizaye, ido baya gani, ina da ƙyar ne, an sa glass, an sa glass, kullum sai ƙara zeba ake yi don ya ƙara gani. Ina kunne baya ji da kyau, jijiyoyi sun sake, fitsari in ya zo ma wucewa kawai yake yi, sai an je an mai wanki. Kawai sai dai a kawo shi a kujera a ajiye, in hantsi ya fito ya ɗan ja vitamin D ya ɗan sha, ko vitamin E ne ko menene, a mai da shi zaure, yara ne kawai za su yi ta zama da shi. Babu komai yanzu, ba karantawa, ba menene, ba karantarwa, ba karatun, ba ilimi. Allahumma sai dai in alkur'ani wataƙila kaga wani ya zauna mai. Da su ne yan jogin a fili ma malam, duk yamma ya kaga an yi jogin round nawa, ina kan kujera ya tsaya a kafa biyun ma sai sanda ta ɗan tallafa, haka za ka gani. To Allah sai ya tsawaita ma wani ya kai shi wannan lokaci, wani kuma ina yana cikin ƙarfin shi ma malam da ganiyarsa Allah ya ɗauke shi, wani kuma yana yaro, wani yana watanni, wani yana 'yan shekara biyar biyar Allah ya ɗauke shi. To Allah ce inna Allah, shi Allah da yake yin haka, alimun, ya fi ku sani me yasa ya ɗauki wannan tun yana cikin ma cikin ya zuba. Allah ya fi ku sani me yasa ya bar wannan sai bayan wata 2 ya ɗauki ransa. Alimun, Allah ya fi ku sani. Me yasa wannan sai da ya kai shekara 5? Me yasa aka bar wannan sai da ya tsufa tukub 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 amma yana nan 100 da wani abu? Allah ya ce inna Allah alimun, ni Allah na fi ku sanin dalilin da yasa na haka. Ya Allah, ya ka ɗauki yaro na yana matashi, ya gama secondary zai fara aiki kenan, ya gama university, na kashe kuɗi an yi kaza. Allah ya fi ka sanin me yasa, ya fi ka sanin me yasa. Misali mafi ƙanƙanci a nan da zan buga mana, misalin da ya zo a cikin suratul kahaf. Suratul kahaf. Ai akwai yaron da annabi Khidir ya kashe ko? Na'am? Ya kashe shi. Annabi Musa ya ce, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukran. Ka kashe yaro matashi ba abin da yayi, ba wani laifin da yi, kai ka zo da abunki. To amma can da ya masa bayani fa, ya ce wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran Fa arada rabbuka an yubdilahuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhman. Yace wannan yaron da kaga na kashe, Annabi Musa, iyayensa mumunai ne, iyayensa bayin Allah ne, taƙiyai ne, salihai ne, mumunai. Da yaron nan ya girma, mun bashi ya girma har ya balaga, to da sai ya riddar da iyayen, da sai ya mai da su kafirai. To sai muka ji tsoron kar haka ya faru, sai muka ɗauke shi tun yana yaro kafin ya balaga. Kaga shi ma kaga bai balaga ma balle ya ɗauki waɗansu laifuffuka ba, su kuma aka bar su da imaninsu. Allah ce sai muka so mu musanya musu da wanda ya fi rahama, ya fi kuma tausayi ga iyayensa. To ni sa'in Allah ya ɗauki wani, to wataƙila da zai raba ka da imaninka in ya girma. To shi yasa Allah ce in kaga na yi abu, ni Allah na fi sanin abin da yasa na yi haka, kuma ƙadirun, ni mai iko ne in yi, don baka isa ka hana ba. Ƙadirun, ina da power, ina da iko in yi ɗin. Ina fata an gane. Naka ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ya faru kawai ka yi gaba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
A wannan aya mai albarka Allah ya ce wallahu, ni Allah, ni ne na fifita wasunku sama da wasu a wajen dukiya. Ni na yi wannan. In kaga wani yana da dukiya matuƙa, wani yana ƙasa da shi, wani yana sama da shi, wani yana biye da shi, wannan yana can ƙasa, wannan bai ma da ma kobo ma kwana uku ma yau. Allah ce duk ni nike fifita ku wajen arziki. In ba ma wannan da yawa, in ba ma wannan sama da na wancan, in ba ma wannan sama, in ba ka ƙasa da nawa ne, ƙasa da nawa ne, ƙasa da nawa ne. Allah ce ni nike yin haka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ce duk abin da kuka ga mutum ya mallaka, ni na yi rabon, ni na yi rabon. Wanda aka bawa da yawan nan ake buga misali da shi a duniya, ni na bashi, in ji Allah, kuma ni na san me yasa na bashi haka ɗin. Wanda na ba ƙasa da wannan, ƙasa da wannan, ƙasa da wannan, Allah ce duk ni na yi rabon, kuma ni na san me yasa na bashi. Wanda ake bashi shi fa sai bayan kwana uku yake samu, Allah ce duk ni na yi rabon. Saboda haka kar wani ya yi ma wani hasada, kar wani ya yi ƙiyayya ga wani, kar wani ya yi mugunta da wani, kar wani ya tuhumi wani. Wani idan ya fi ka riƙa ci, a waɗannan ɓarayi ba mu san su ba ne, mu namu na halal ne, wai na wancan ɓarawo ne. Kada ku yi ma mutum hasada. Za ka ga hatta mu talakawa talakawa yanzu in muna zaune a waje a bakin titi, waɗansu jeep suka wuce guda uku da tinted baƙaƙe suna abin nan, ka ji ga 'yan iskan nan ɓarayi matsiyata. Ka duba, wallahi wallahi ko kana yanka shi bai san wanda yake ciki ba, waye ne a ciki babu. Laifin shi dai gashi da katuwar mota jeep, laifin shi dai gata tana da tinted, shi ko bai da ko mashin. Saboda haka 'yan iska ɓarayi ga su sun wuce kawai. Shi hukuncin da ya yanka kenan, hukuncin da ya yanka kenan. Ko kuma abin da ake sai da ₦10 ko 20, da an ganka ka yi fakin irin jeep ɗin nan, da ka zo a ce ₦100 ne. Laifinka kawai, don me yasa kake hawa irin wannan? Don me yasa kake? Wallahi baka isa. Ni ma haina ɗaga ma kayana. Kamar hasada ne, hasada. Kana tafiya sai kaga wani zai goga ma mota ne kawai, saboda shi nashi alga ne a yi mutuwan kasko kawai, don ya san danjanka in ka fasa sai an tura Germany, shi kuma zai je fante ka a nane nashi, a yanka nan, a yanka nan, yan faci-facin nan.
To saboda haka wallahi bai damu ba. Wani sai ka ga a ido ma, a mota ma, a ido ma sai ka fahimci wani kawai kawai yana jin haushi, sai goga ma kawai, bai damu ba, sai shiga gabanka kawai. An goga aka abin shi bai yi asara ba, nashi dama rigwagwa a hakan take kawai, dama sha wuya ne. To wallahi sai ka fahimci haka. To Allah ya ce wallahi duk wanda kuka ga da abu ni na yi wannan rabon. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya ce ni Allah ni ne na fifita wasunku akan waɗansu wajen arziki. Wajen arziki. Arzikin nan is general. Ilimi menene? Arziki ne. To hatta a ilimi ma. Lafiya menene? Arziki ne. Hatta a lafiya ni na fifita wasu akan waɗansu. A komai in ji Allah. Saboda haka idan ka ce kana yawan mutum hasada akan wani abin da Allah ya bashi, to Allah ne kake nuna bai san da inda ya dace ya sa wannan ba, ya bama wannan. To wannan shine yake tada hasada, yake tada abin nan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullum ka riƙa karanta qul a'udhu birabbil falaki. A ƙarshen shi can menene? Wa min sharri hasidin idza hasada. Ka nemi tsarin Allah daga sharrin mai hasada yayin da hasadan ta motsa. In hasada ta motsa ta mutum saboda wata ni'ima da Allah ya maka, sai ka yi mamaki abin da zai biyo baya. Zai iya conniving da kidnappers, zai iya abin nan haya killers, zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya ka komai ma zai binne binne, sihiri, menene duka. To Allah yana faɗan haka. Haka nan ma a mutane kana ganin kuɗin, Allah ce ni nike fifita wasu kan wasu, in ba su mulki, in ba ma wannan shugaba ƙasa, in ba ma wannan gwamna, in ba ma wannan sanata, in ba ma wannan ciyaman, in ba ma wannan, in ba ma wannan, in ba ma wannan. Duka abin da ake zaɓen nan formula ne, amma Allah shine real mai ba da mulki. To kada ka mai da irin wannan saboda hasadawa ne ya samu ka mai da shi target. Duk maganganun ka shi saboda kujeran da Allah ya bashi. Idan kana ganin ba rabo na Allah ba ne, buga hotonka da poster ka fito ka raba. Ka fito ka raba ka ga za a makula ka? To Allah ne ke fidda mutum sai ya kawo sababin menene? Zama Allah ne ya baka ɗa, amma sai da ka sababin aure. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Kowa ka gan shi da abu, Allah Maɗaukakin sarki shi ya fifita shi, ya yi wannan rabon. Domin ba a ma a mutane ba, a dabbobi ma akwai wannan fifikon. Allah ya fifita wata dabba kan menene? Kan wata. Hatta a mineral resources, ma'adinai, Allah ya fifita wani ma'adinin akan wani. Gold ma'adini ne, kaga abu na silver ma'adini ne, kwalli ma'adini ne a ƙasa, kanwa a ƙasa ake tono shi, kuza a ƙasa ne, amma da an fidda su an baje su, sai kaga wani ya fi daraja. Haka nan ka je a 'ya'yan itace su ma, Allah ya fifita wani ɗan itacen kan ɗan itace. Bayan da za a zuba ma agwaluba, a zuba ma apple a nan, baka zaɓi apple ba, ka bar agwaluba, saboda Allah ya fifita shi. Dole a 'ya'yan itace akwai wanda ba za ka ɗauka ba. A sa inabi, a sa ɗinya, me za ka ɗauka? Na'am?
Inabi.
Inabi za ka ɗauka. Inabi za ka ɗauka. Ina fata an a ajiye ayaba, a ka tsamiyan biri, wanne za ka ɗauka? To a ‘ya'yan itacen ma har abada wani ya fi wani daraja kawai, har abada. Wani sai dai ka riƙa ɗan lakutowa kaɗan ƙarshen wata in kaɗan karɓi albashi kaɗan ɗanɗana kawai ka ji ya yake, amma ƙaryanka ka ce kullum za ka iya cin shi, ba za ka iya ba. To duk wanda Allah ya bashi matsayi, ka bashi matsayin da Allah ya bashi. A'tu kulli dhi haqqin haqqahu, ka ba ma kowa matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To kaman ka yadda da rabon da Allah ya yi. Amma in ka ce wane bai isa ba don dai abin da Allah ya bashi ne, to wallahi da Allah kake faɗa. Ina fata an gane ko? To Allah ya ce yanzu sai na fi Allah ya fifita wannan akan wannan akan dukiya. Yanzu famallazi fuddilu, ba za ka taɓa samun wanda aka fifita shi da arziki, gashi nan yana da arziki, Allah fifita shi sama da wane, shi ko mai ‘yanci ne, mai masa hidiman bawa ne da yake masa hidiman dukiya.
Kana gani biradi ba zai taɓa yadda ya maida wannan dukiyan nan nashi. Alama malakat aimanuhum, ya ce ga bayinsa da suke masa hidiman dukiyan, ya maida dukiyan fahum fihi sawa'un, bawan shi ya riƙa claiming wai daidai suke a dukiya. Bawanka ne fa mai maka aikin dukiyanka, mai maka hidima. Za ka yadda duk dukiyan da ka mallaka ka mai da dukiyan nan baya, ka ce wai daidai kuke a dukiyan nan da bawanka mai maka hidiman dukiyan? Ai tun da bawanka ne, kaga ai kai ne waye nashi kenan. Na? Kai ne mai gidan shi. Kuma dukiyan nan naka waye shi yana bautawa dukiyan nan naka ne. Amma ta za a yi bawanka kuma a yi U-turn a ce dukiyanka kai oga mai yanci, a ce wai an mai da dukiyan nan kai da bawan nan wai daidai kuke, ana claiming, yana claiming wai dukiyanka daidai suke. Bi ma'ana, ta ya za a yi Allah shine arrazzaku mai azirtawa, shine mai dukiya, ka zo ka ɗauki gunki, gunki ba bawan Allah ba ne? Ba daga bishiya ba ne? Ba halittan Allah ba ne? To ta ya za a yi ka ɗauki gunki ka yi associating nashi, ka haɗa shi wajen arzikin da Allah shi kaɗai ya maka, ka ce wai gunkin nan daidai yake da Allah a wajen wannan arzikin da aka maka? Ko ba ku gane ba? Wannan zai wa Allah daɗi? Ba zai wa Allah daɗi ba. Ba zai wa Allah daɗi ba. Shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya azurta ka, sannan ka ɗauko bawan shi kuma ka ce wai fawansu da komai ɗinsu da Allah ɗaya ne wajen wannan arzikin da azurta ka da aka yi. Ba zai taɓa ɗan adam in an masa haka zai yadda? To Allah ya ce ni me yasa ake mu? Ka daidaita ni da bawa abin halitta na, ni na halicce shi. Bai azurta ka ba, ka ce ka shigo da shi, ka ce shi ma yana da hannu wajen azurta ka. Ka daidaita mu wajen arziki, ka daidaita da shi wajen azurta ka. In kai aka maka haka ba za ka ji daɗi ba. To don me ni za a mun haka, in ji Allah? Afa bi ni'imatillahi yajhadu? Eh? Yanzu ni'imar Allah da na muku, arzikin Allah da nake muku, shi yasa yanzu kuke musu, kuke korewa ba ni na muku ba, sai ku riƙa danganta shi zuwa ga gumaka. Ina fata an gane ko? To abin da Allah Maɗaukakin sarki ke nuna mana, bayan da za a yi ɗan adam ya tattaro dukiyansa ya ce daidai suke da bayinsa da suke masa hidima a wajen dukiya, ba zai taɓa yiwa ba, ba zai yadda ba. Dole kawai shi a wajen shi bawa bawa ne, ya tsaya a matsayin shi, shine oga, shine mai gida, kuma wannan arzikin shi ne. Ta yaya za a yi bawan shi ya shigo, a shigo da bawan shi cikin huruminsa da arzikinsa, a ce bawan yana claiming ai daidai suke a wajen arzikin? To me yasa ni ake shigo mun da waɗansu, in ji Allah, a haɗa ni da su wajen arzirtawa da arziki da nike wa mutane? In dai har kai baka so ɗan adam, to zalunci ne, rashin adalci ne ni kamun ka ɗauko gumaka kawai ka shigo mun da su kai ka ce wai su ma su ne suke maka komai. Wannan zalunci ne. Ban san ko kun gane abin da Allah, yanda Allah ya comparing ɗin abun ba. Abinda baka so, don mene zaka danganta shi ga Allah ne? To Allah ubangi ya rufa mana asiri. Ina fata an gane ko? Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta za mu tashi akan wani aikin da Allah ya yi kuma gobe da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu je wajen tambayoyi. Lokacin ya tafi, ku yi haƙuri. Za mu zo tambayan mu ta yau ta farko, tana cewa assalamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara malam ilimi da hikima, jagora da jagoran alhukiman jagoran al'umman musulmi, Allahumma amin. Ni ma'aikaci ne a Lagos, kuma a gari ne da ake fama da go-slow, cinkoson motoci kenan na abin hawa. Na'am, sai ka kama hanya daga unguwa zuwa wata unguwan da azahar, amma ba za ka kai ba sai magariba, sai magariba, don tsaban cushewan hanya. Ko kuma ka bar aiki kimanin ƙarfe 5 na yamma, amma ba za ka isa gida ba sai 11 na dare a Lagos. To, idan mutum ya sami kanshi cikin irin wannan matsi, Zai iya haɗa sallolin shi ko kuma ya yi su akan abin hawa? Domin na ga hadisi da ake haɗa sallah a Madina ba lokacin tsoro ko ruwan sama ba. Eh, Annabi sallallahu yana haɗa. To abin da zai faru a nan, mutum ba a yadda matukan yana cikin hankalin shi da hayacin shi ya bar har lokacin sallah ta fita masa ba. Ba a yadda ba. Shi kuma gosulo in ka shiga, ka hau titi, ka matse nan motoci nan motoci, lokacin sallah ya fa ba za ka iya fita ka bar mota a wajen ka ce za ka je ka yi sallah ba, domin ɗan tafiya haka ake yi. Waɗansu ma irin Lagos ma za su faffasa ma mota su ce ka ƙi matsawa. To Allah tabaraka ta'ala, abinda za a yi ba haɗa sallah za a yi ba, kowanne za ka yi ta a lokacinta. Za ka tada sallah, ka tada iƙama, ka yi sallan da sallolin da suka same ka a cikin wannan a kowanne a lokacinta. Kana nuni da kanka kawai Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, attahiyatu lillah, kana dan kallon ka haka, kana dan matsa, a haka za ka yi sallan, haka za ka yi sallan ka sallame. Sannan kana cikin gosulun dai can in sallah ta gaba ta yi, ka yi ta ita ma kamar yadda ka yi wancan a zaunen ba tare da fuskanta alƙiblan ba, bayan da ka iya. Walillahi al-mashriq wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ko ina ka juya, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi sallanka. To a haka za a yi ta. Amma ka ce tunda a gida yanzu ka tashi azahar ta yi, bari ka yi azahar ka jawo la'asar tunda za ta maka a cikin gosulo, ko kuma a ofis kafin ka taso tunda ka yi magrib bari ka jawo isha ka haɗa su, wannan ba zai yiwu ba, domin ba a halin tafiya kake ba. Saboda ka kowace za ka yi ta a lokacinta, amma da ima'i kuma duk inda ka fuskanta, don bayan da za a yi ka juya. Idan kuma ka ce sai ka bari, to za ka je ka tarar da a lokacin sallan ya fita. To wataƙila magariba da isha'i tun da su suna fita can dab da asuba ne, kana iya jinkirta sai ka je gida, babu wata matsala. Amma matukan azahar da la'asar rana har ta faɗi a shiga magariba ba ka yi su ba, ka yi su a yanda ka samu kanka a cikin mota. Allahu tabaraka ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu tana ce, assalamu alaikum, muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma ƙara malam lafiya da ɗaukaka da ni da ku duka. Mala, akwai buƙatar a ƙara jan hankalin 'yan uwa game da wannan aƙidar ta 'yan interfaith da suke ƙoƙarin jan hankalin al'umma zuwa ga aƙidar nan ta Yahudawa, wato Abrahamic abunan religion. Wannan aƙidar na yi huɗu ba a kanta, na yi huɗu ba a kanta. Muguwar aƙida ce wanda yanzu kaman 'yan boko-boko Larabawa, kaman wanda suke ganin civilized abun yan westernization haka, wanda suke ganin tura Laraba da suka yi karatu a irin waje ɗin nan, suke ƙoƙari yanzu su yi a ƙasashensu. Ina jin United Arab Emirates sun yi nisa a wannan ma, su Qatar ɗin nan sun yi nisa a wannan. Abinda ake so yanzu, musulmi ya gamsu 100% Yahudanci addini ne. Musulmi ya gamsu 100% Christianity addini ne na Allah, kuma masu yi ɗin Allah suke bauta ma. Ka yadda musulunci shi ma addini ne na Allah, Allah ake wa, amma kai ka zaɓi wannan. Wancan kuma da ya tashi sai ya zaɓi Yahudiya, wannan da ya tashi sai ya zaɓi Nasaraniya, Kiristanci. Dalilinsu suna cewa kaga asali Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya haifi Annabi Ishaq, ya haifi Annabi Ismail a tanan, Annabi Ishaq a tanan. Annabi Ishaq da ya tashi sai ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ake kira Isra'ila, wato bawan Allah kenan, Abdullahi.
To sai ya haifi su Annabi Yusuf, su menene duka. Daga nan aka samu Annabi Isa ya fito, aka samu kuma Annabi Musa ya fito ta nan. Idan ka bi salsala, dukkan su ubansu waye ne? Annabi Ibrahim. Nan kuma ta Annabi Ismail aka haifi su Quraishu, su Abdumanaf, su Abdu kaza, su Abdu kaza, aka haifi Abdulmuttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi ta nan gefen Allah ya bashi musulunci. To asalin kakan shi Ismail ne, daga Ismail ɗin kuma mahaifin shi Ibrahim. Su ma daga nan tsatson su aka samu Annabi Musa, aka samu Annabi Isa ta ɓangaren Ishaq da su dukkansu. Idan ka bi shi haka sun haɗu a Annabi Ibrahimu, shine kakansu duka. Abinda suke so su nunawa abun nan al'umman musulmi kenan ko duniya kenan. Saboda wanda ya riƙe wannan addinin musulunci, asalin shi daga Annabi Ibrahim ne. Wanda ya Yahudiya, asalin shi daga Annabi Ibrahim, jikokinsa ne. Wanda ya Christianity ma, shi ma asalin shi daga wannan ne. Saboda haka da me na faɗa, me na faɗa? To yanda ake ƙoƙari a wanke ƙwaƙwalen mutane yanzu, ba a so in an tambaye ka kai wani addini kake bi, ba a so a ce ka ce ni musulmi ne. A'a, sai dai ka ce addinin Ibrahim nake yi. Kai Kirista, wani addini kake yi? Addinin Ibrahim. Kai ba Yahude, wani addini kake? Addinin Ibrahim. To ana so a saje kawai, kar ka ce ni musulmi ne, mabiyin Annabi Muhammadu ne. A'a, ka ce addinin Annabi Ibrahim da ya zo da shi nike yi, kakanmu Annabi Ibrahim. To abin da ake so a dasa musulmi kenan. To shi kuma abin da za a yanzu, kai musulmi ka daina takalan wancan, ka ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a mil latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Ba a so ka riƙa karanta irin wannan ayoyin abun wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan. Ba a so ka riƙa taɓo irin waɗannan ayoyi da suke nuna tsananin ƙiyayya da adawa da gaba da Bayahude da Kirista suke nuna musulmi. Ba a so. Addinan duk ɗaya ne, ya kamata ɗan ayoyi a riƙa sassauta su kawai, domin mun zamani ya zo na haɗin kan duniya, na samun zaman lafiyan duniya. Irin wannan division ɗin, rabuwan ne yake kawo rigingimu har ake faɗa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih, inna Allaha huwa al-masih. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk ka daina, ba kafirai ba ne, ka daina ce musu kafirai da arna da makamantansu. To abin da ake so kenan, a samu duka tare ake zuwa. Inda hali ma a je coci a haɗu a yi, a da a zo Juma'a a haɗu a yi, a dama a je na Yahudu a haɗu a yi kawai, duk ya zamanto family ɗaya. Kuma ba Yahuda ya auri musulma, duka addini ne. Kirista ya auri musulma, kai ma ka auri wancan, ka auri wancan, duka a cakudu dai kawai, duka dai ana addinin Annabi Ibrahim ne. To hakan zai fi yi wa abun nan duniyan kawo zaman lafiya a duniya. To ai Allah ya karyata su a cikin Ali Imran. Allah ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Inna awla an-nasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Allah ya ce ma Yahuda nan baku da hankali. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, domin aqidan Yahudanci shine shirka. Kun ce Uzairu dan Allah ne, sai kuma Annabi Ibrahim bai yi shirka ba. Kuma Kiristoci ba ku da hankali da kuke cewa wai Annabi Ibrahim kuke bi, domin kun ce Isa ne dan Allah. Shi kuma aƙidan Annabi Ibrahim shi sassara gumaka ma ta yi a rayuwansa. Dalilin faɗa da wannan aƙida aka jefar da shi a wuta, aka yi majajawa da shi. Allah ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuna claiming wai ku shine naku, shi kuke bi, ƙarya kuke, ku mushrikai ne wanda kuka haɗa Allah da waɗansu, kuka ƙirƙiri ‘ya'ya kuka danganta ga Allah subhanahu ta'ala. Wanda ya fi cancanta a ce Annabi Ibrahim nashi ne shine wa hadha nabiyyu wallazina amanu, wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka yi imani da Annabi, su ne na Annabi Ibrahim, su ne na Annabi Ibrahim.
Ha antum ha'ula'i ja'a abunan hajjattum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Me yasa kuke jayayya, kuke suru akan abin da ba ku da sanin shi? To abin da suke ƙoƙari shine ake ƙoƙari a nemo cikin musulmi wanda za a ba su dakon wannan aikin, su riƙa yaɗa shi ga musulmi, riƙa yaɗa shi da musulmi. Sai farkon shi ana shigowa da sunan peace. An ga ana yawan faɗace-faɗace, an ga ana yawan ta da zaune tsaye, crisis na addini tsakanin musulmi da menene da makamantansu. To ya kamata a riƙa zama, musamman ma wanda ake kira malaman addini. Da ana kiran mu ai, da akwai shi a nan, akwai shi a nan Kaduna, Interfaith ɗin nan da makamantansu. Ana kiran mu, mu je mu ji menene menene. Ina fata an gane. To na farko, Kiristocin nan Allah ya ce mu kyautata musu in kana maƙwabtaka da su. Allah ce baka da imani ma sai ka girmama mai menene makwabcinka, ko da Kirista ne. Wannan don Allah ba abu ba ne na girmama da ka zaman lafiya. Aka ce kai musulmi baka da imani ma in ka kwana a ƙoshe, makwabcinka ya kwana da yunwa alhalin kana sane, ko da Kirista ne. Wannan kasuwa ta haɗa mu. Musulunci ya yadda ka bashi hayan gidanka, ka karɓi hayan na Kirista. Musulunci ya yadda ku yi kasuwanci tare, ku buɗe kamfani tare. Musulunci ya yadda un sayi mota bus un ba ma Kirista, yaron Kirista ya tuka mun yana kawo balance. Shi ma ya yadda ya kame bus ya ba ma musulmi ya tuka masa. Musulunci bai hana kafinta Kirista un kai masa ya mun kujeru da gado un biya shi, ya mun walda, ya mun ƙofofi, un sayi gate a wajen shi. Kafinta ne ya yanka mun katako, shi ma musulmi ya masa. Ba a wannan? Mu haɗu a kasuwa, mu haɗu a school, mu yi primary tare, mu yi university tare, mu yi secondary tare. In ka je daga university, ai daga primary, in dai na daga nursery, in dai na gwamnati ne, za ka samu Kirista zai shigo ya koyar da nashi subject ɗin, musulmi ya shiga ya koyar da nashi, Kirista ya shiga ya koyar da nashi, musulmi ya koyar da nashi. Ka tashi ma ka je America ka tarar da su zalla su koya maka, su je su koyi larabci su ma a ƙasashen Laraba, musulmai ne za su koya musu zalla. Duk wannan alaƙan ba za ta kawo rashin lafiya ba, za ta kawo zaman lafiya ba? Don Allah ba ta ita ta kawo rashin zaman lafiya ba? Musulunci ya shiga, ka shiga restaurant ka ci abinci na Kirista, ka ci abinci, ka ce pounded yam, pepper soup, menene vegetable, menene abuna soup, duka ta yi, ka sha mineral ka biya ta, su ma su shiga na musulmi su ci tuwo. Duka wannan alaƙan wai bata isa ta kawo mana zaman lafiya da fahimtar juna ba? Mu wuni a kasuwanni tare, mu wuni a ofisoshin gwamnati tare, mu wuni a makarantu tare, mu kwana a nan gidan wannan, wannan na nan, wannan na yi ma wannan aiki, mai sharan gidanka da mai dafa maka abinci su ne. Duka irin wannan bai isa ba. Wai sai kai na bar aƙida na na koma nasu. To Allah ya yi gaskiya da ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara kenan hatta tattabi a millatahum. Duk yanda kai ba za su yadda da kai ba sai ran da ka tuɓe addinin musulunci ka bi nasu, nan ne za su yadda da kai. To saboda haka wannan hatsari ne gaskiya. Kuma sakamakon jahilci da rashin bawa addinin kula da karanta addinin da zama ana jin wa'azin addinin musuluncin, to babu shakka shi ke dasa ma waɗansu su ga eh lallai wannan hanya ce. Amma in ka san musuluncin nan, to babu shakka ba za ka taɓa miƙa kanka ga wannan shirman ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kowa 'yancin addini. Allah ya ce ku musulmai la ikraha fid din, kar ku tilasta ma wani Kirista shiga musulunci, kar ku tilasta ma wanda ba musulmi ba ya shiga musulunci. Ku bar kowa ya shiga musulunci nan bisa raɗin kansa da gamsuwansa da fahimtansa. Idan kuka yi wa'azi ka kira mutum ka tallata addini yaƙi, ya ce shi nashi zai, Allah ce lakum dinukum, ku ba su su je su yi abun da ya musu daɗi. Kai dai ka isar da saƙon Allah. Waliya din, kai ka riƙe menene? Ka riƙe naka, su riƙe nasu. Kai addininka na ƙul huwallahu ahad ne, nasu kuma na inna Allaha salisu salasa ne. Addininka na Allah ɗaya ne, su kuma addininsu na Allah uku ne cikin uku.
Ta ya za a yi a haɗu? Ta ya za a yi a haɗu? To saboda haka gaskiya wannan hatsari ne babba. Akwai hanyoyin da za a bi idan suka bi ƙa'idan karantarwansu muka bi namu, za mu zauna lafiya da su. Ba sai na baro addini na da aƙida na shiga nasu. In sun baro nasu sun shiga wannan, dama haka ake so. Dama can an ce in annabi ya bullo su bar nasu, su riƙe na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiya akan wannan interfaith ɗin da makamantansu. Allah Ubangiji ya tsare mana imaninmu. Saboda haka a riƙa zuwa wajen wa'azi, a riƙa koyon addinin. In ba haka ba, wanda bai san addinin ba shine victim. Wallahi sai yanzu suna ƙoƙari Qur'ani masu canja mai salo. To kai da baka san kuma ba, an miƙa ma, ba dole ka je ka karanta shi a haka ba. Baka taɓa sanin Fatiha, alifun ba'un, ya ake kaza, ya ake kaza ba. Kai ne da an miƙa ma ka je ka karanta shi a haka. Amma wanda ya san shi ya san ko ɗigo aka ƙara ya sani. To Allah ya tsare mu, ya tsare mana, ya kare mu, ya kare mana, tsare mana imaninmu da addininmu da mutuncinmu. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin arhamar rahimin. Wa salli allahumma sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.